Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kura da Fatar Akuya. Wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda au iye ni zaka ce maka? Zaka ce ma haka? Ko ka manta ni na haɗa auren na fi ka iko da ita? Eh, tunda ke kike aurenta ba. Amma ni na biya sadaki ko? Ki yi min kuɗin sai na biya. Don ko biliyan kika ce zan baki. Allah na gode maka, dama na san wannan auren da na haɗa alkhairi ne. Yau ga Jannatu da Adamu sun zauna lafiya. Maganar da take yi da ƙarfi ya sa mutanen gidan suka hallara cikin farin ciki. Ummu da gudu ta rungume Janna kamar za ta yarda ita. Ke dalla matsa can, kar ki yarda ta ki yi mana asara. Ke har yanzu ko mashinshini ba ki da shi. Duk farin cikin da take ciki sai da Ummu ta ɓata rai ta harare ta. Janna ta ja hannunta suka shige ciki. Ƙyale ta sis. Hajiya Bawa ba za ta daina rigima ba. Suna shiga ɗaki Janna ta kalle ta daidai lokacin da Ummu ta kama baki ta ce, "Wallahi Shuffa ta bani mamaki ƙwarai. Hankali na bai kwanta ba sai da na kira ta ne mata zagin ƙare dangi. Haƙiƙa ta zama kura da fatar akuya, butulu kawai. Amma na bar ta da Allah, ta ci sa'a rayuwata ta canza. Don wallahi da da ne sai na yi mata abin da bata taɓa zata ba." Ta ce tare da share hawaye. Allah ya ƙara. Ga shi nan Anty Mushrat zafin kishinta ya ja mata saki. Sai a lokacin ta ji ya sake ta, don ko da suka koma bata tambaye shi ba. Ta yi tunanin ya ce ta je gida ne, ashe har da saki. Sun daɗe a gidan don shi fita ya bar ta sai dare sannan ya dawo ya ɗauke ta. Sosai suke soyayya kamar za su cinye kansu. Sai da su Mom suka ƙara sati 2 sannan suka dawo. Da suka dawo Ajmal da kansa ya shirya suka tafi Abuja don ya ba su haƙuri. A ranar da ya je ya dawo bayan ya bar Jannata kwana 2 sai ta dawo. Tunda ta je wuni suna maƙale a waya suna faranta junansu. Janna na zaune Mom ta shigo tana dube-duben takardu. Sai da ta fito da kusan takardun akwatin sannan ta ga abin da take dubawa. Fita ta da sauri tana jin daɗin gani. Gani har hankalinta ya tashi. Janna ce ta fara tattara mata takardun tana zaune tana waya da Ajmal. Mai aikin na cikin haɗa mata karaf idanunta suka kai kan wani ƙaton diary an rubuta sunan Mom. Da sauri ta ɗauki diary tare da ijewa a kusa da ita. Gabaki ɗaya hankalinta na kan diary, so take da san abin da Dad ya yi ma Mom wanda ta ƙi gaya mata. Sallama ta yi wa Ajmal da ya fahimci hankalinta na kan wani abun. Kiss ya mata tare da sallama ya kashe wayar yana murmushi. Bayan mai aikin ta gama gyara akwatin ta fice sannan Janna ta mayar da hankalinta kan diary tare da buɗe shafin farko. Hoton Mom da Dad suna samartaka ya faɗo wanda sun tsaya duka suna dariya. An rubuta sunansu da babban baƙi tare da kwanan watan da suka haɗu. Shafi na biyu kuma Mom ta fara ba da tarihin rayuwarta. Gabaki ɗaya hankalinta yana kan diary ɗin. Wasu irin zafafan hawaye masu zafi suka fara wanke fuskarta har bata san lokacin da ta saki littafin ya faɗi ƙasa ba. Mom ta ce cikin kuka tare da ƙara sakin kuka. Tausayinta da ganin jarumtarta ya kama ta. Wani irin gumi take ji lokaci guda tsanar Dad yana zagaye ilahirin jikinta. Kuka mai ƙarfi ya kuɓuce mata. Daidai lokacin da ta ƙara jarumtakar ɗaukar diary ɗin ta ci gaba da karantawa har ƙarshe. Kuka mai ƙarfi take yi lokaci guda idanunta suka yi luhu-luhu. Rintse idanunta ta tana jin matuƙar ƙaunarta kamar za ta zauce. Sai ta ƙara sakin kuka tare da rungume hotonta. Tana jin sam ba za ta iya taɓa yafe ma Dad ba domin ya yi sanadin raba ta da abin da ta fi son samu a duniya. Ya bar ta cikin kewa ita kaɗai ba tare da samun waɗanda za su zamo jigonta ba. A lokacin da Mom ta fita hankalinta a tashe yake domin kan wasu filaye da ta siya ake son a yi mata almundahana. Bayan ta ga takardar ta kai musu sai kuma ta tuna ta watsar da takardunta wanda Janna za ta iya ganin abin da take ɓoye mata tun ranar da ta girma. Jikinta na rawa ta dawo tana addu'ar Allah ya sa bata gani ba. Tana buɗe ɗakin ta yi turus lokaci guda fuskarta ta canza.
Kan me za ki yi mini bincike bayan kin san haramcin hakan? Mom, ni fa 'yarki ce. Akwai abin da za ki ɓoye mini? Ta yi mata tambayar tare da ɓoye diary ɗin. Akwai Janna, musamman in har bayyanuwarsa ba shi da amfani. Ta ce tana ƙoƙarin saukar da akwatin ta duba. Me yasa ya aikata miki haka, Mom? Sam bai cancanci ki zauna da shi ba, shi ɗin macuci ne, na tsane shi. Haƙiƙa ya cancanci ya amshi hukunci. Wasu irin zafafan mari ta sakar mata ba tare da tunanin cikinta ba. Ba ki da hankali ne? Kar ki manta mahaifinki ne, komai ya yi mini. Ko me ya yi mini bai kamata ki faɗi mugayen kalamai ba, musamman da ya tuba kuma Allah na son masu tuba. Me yasa ya aikata miki haka? Kan me zai ha'ince ki bayan amanar da kika ba shi? Na ce babu ruwanki, mijina ne kuma ina son shi. Ta ce cikin kuka, take lokacin ya dawo mata kamar sabo. Kuka sosai Janna take yi sai ta faɗa jikin Mom ta rungume ta. Mom, ki yafe mini. Haƙiƙa ban kasance ɗiyar kirki ba, na yi tunanin son zuciyarki ya sa kike masa wulaƙanci. Ashe ya cancanci haka, Dad bai zama ɗa ba dan ya aikata abin da ba kowa zai iya ba. Na sani Janna, amma ki sani soyayya tana shafe komai. A lokacin na yi fushi, na yi kuka, na bar iyayena da ƙasata ba tare da tunanin zan dawo ba, amma daga ƙarshe ya yi nadama ya dawo gare ni. Kin san Allah yana son masu yafiya. Wannan dalilin ya sanya na kasa sakin jiki da shi, nake ganin kamar zai sake yaudarata. Har kika girma kika yi wayo. Da kin sanar mini Mom, domin ko kaɗan Dad bai cancanci kulawa ba. Ba na son na ɓata tsakaninku. Kuma ko ma menene mahaifinki ne, don ba a sake ma tuwo suna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mom, ki yafe mini, ban yi miki biyayya ba. Da na san abin da ya faru, da zan zamo ‘ya ta kirki a gare ki. Babu komai, Allah ya yi miki albarka. Ƙara rungume ta tai tana jin matuƙar ƙaunarta, dama ko can tana son mahaifiyarta. Zafin wulaƙancin da take wa mahaifinta da yadda ta fifita kuɗi ya sa ta tsane ta. Mom, haƙiƙa kina da haƙuri, zuciyarki ta ƙwarai ce. Ta ce tare da yi ma hannunta kiss. Allah na gode da ka nuna mini ranar da komai ya saisaita a tsakaninmu. Amma don Allah ina neman afuwarki da kar ki canza wa mahaifinki. Kuma kar ki canza alaƙarku saboda. No Mom, I really cannot that deserve to. Alfarma nake nema kuma ki ɗaukar mana alƙawari. Shiru sai ta kasa cewa komai yayin da zuciyarta take jin kamar ba za ta iya ba. Ya kamata ta nuna masa ta san abin da ya aikata. Mom, zan ƙoƙarta amma don Allah yau zan koma. Saboda in har na haɗu da shi a yau zai gane komai. Ok, ba komai. Bari na nemar miki flight. Ta ce tare da ɗaukar wayarta. Har Mom ta buɗe ƙofa za ta fita sai ta jawo ta ta rungume. I love you, Mom, insha Allahu ina haifar cikin nan zan baki shi kyauta don ya rinƙa miki biyayya. Ta ce cikin kuka. Dariya ta jin abin da ta ce sai ta shafa kanta tana faɗin Allah ya miki albarka, ya albarkaci zuri'arki. A ranar ta tattaro ta dawo gida wanda Ajmal ya cika da mamaki. Sai ya dinga tambayar ta, ta kasa cewa komai sai kuka. Daga bisani ta rungume shi ta ce kukan daɗi ne da Allah ya haɗa ni da kai. Na gane Mom ba wacce ya kamata na wulaƙanta ba ce. Sosai ya ji daɗi duk da cewar bai yarda abin da ta gaya mishi ba, domin yana zargin akwai abin da ke damunta bayan wannan. Saboda lokaci-lokaci sai ta ringa share hawaye. Dad ya yi mamakin tafiyarta har sai da ya kira ta yana ƙorafin ba ta yi mishi sallama ba. Ba ta ba shi amsa gamsasshiya ba sai haƙuri da ta ba shi. Mamakin kwana 2 da ba ta kiran shi har sai da ya yi wa Mom ƙorafi bayan sun gama waya. Mom ce ta kira ta a ɓoye ta yi mata faɗa sannan ta saki tana kiransa. Soyayyarsu ta ƙara armashi da danƙo, suna matuƙar kula da kansu sosai. Mushrat kullum kiransa take yi tana ba shi haƙuri amma ya ƙi mai da ita. Wani lamari mai daɗi ya faru ga Mom. Babu ciwo ba komai sai take jin kamar ciki take da shi. Bata gaya wa kowa ba, ta yi shiru don ko ita ta san zuciyarta ke son wasa da hankalinta. Ganin lamarin ya yi ƙamari har da su tofe-tofen yawu kuma ta yi ƙiba sosai. Har Dad na magana ya sa ta tafi asibiti. Duk da tana ganin al'adarsa sai ɗan wasa da take mata. Ana yin test likita ya sanar mata da tana ɗauke da ciki.
Har ya shiga wata 3 da sati 2. Kallon shi dai kamar ta taɓu jin soki burutsun da yake gaya mata. Haba doctor, don Allah ka daina wannan tatsuniyar. Murmushi ya ganin yadda bata ɗauki maganar da gaske ba. Kina mamaki da ikon Allah ne? Kar ki manta ba ki wuce haihuwa ba, kuma mata suna samun ciki su ci gaba da al'ada. Dafe cikin da ta tare da son yarda da maganarsa, amma sai ta ji ta kasa. Ita ce ke da ciki kamar a mafarki? Ta san cewa babu wanda zai yarda. Aƙalla sai da ta je asibiti kala uku sannan ta yarda. Ta kasa sanar ma kowa domin kunya take ji sosai wai ita ke da ciki. Dad ne yake murna tare da kiran mutane yana sanar musu. Janna kasa yarda ta don ji ta yi lamarin kamar wasa. Mom na ɗauke da ciki za ta haifa mini ƙanni? Cikinta fa har ya fi nawa girma. Kina mamaki da ikon Allah ne? Ajmal ya ce mata cikin murna sosai. Rungume shi tai tana rawa sosai har sai da ya riƙe ta. Kar ki yi ma baby na illa a murnar samun ƙani. Bari ni kawai, ji nake kamar na yi hauka wai mom za ta haifa mini ƙani. Ba haka ake yi ba, kamata ya yi na ɗauke ki mu je gidan marayu da asibiti ki ziyarci marasa lafiya, sai ki ƙara tauhidi da imani. Kama shi dai ta sakar masa kiss, "Please babe, mu je." Ɗaukar ta ya suka fita. Bayan sun je gidan marayu suka wuce gidan mahaukata. Janna saboda tausayi sai da ta yi kuka domin ita bata taɓa ziyara irin guraren nan ba. Take ta ji tsoron Allah ganin halin da suke ciki. Ashe ita 'yar gatan Ubangiji ce da ya bata iyaye kuma ya bata hankali da lafiya. Rungume wata yarinya ce da ta riƙe hannun Ajmal don sun saba, ta san shi sosai. Anya wasu iyayen na da imani, yaya Ajmal? Dubi wannan ƙaramar yarinyar kyakkyawa da ita, iyayenta suka yar da ita. Ya za a yi, kowa da jarrabawarsa. Ya ce mata ganin yadda ta yi sanyi. Bayan sun biya asibiti da ta ƙara imani, ganin marasa lafiya da wasu da ciwo da bata san irin shi ba, take ta ƙara tsoron Allah, ta gane cikin ni'ima take. Tsananin tsoron Allah ya kama ta da suka dawo, wanka ta ta kwanta cikin murna. Kowa ya murnar samun cikin mom, ba kamar Dad ba, ji yake kamar ya goya ta. Hajiya Baba kuwa ta yi rawa ta yi juyi tare da sadaka. Kullum sai ta kira mom sau nawa tana tambayar lafiyarta. Mom murmushi take yi ta gode ma Allah ganin komai ya wuce. Siyayyar da Ajmal yake yi kamar na hauka. Janna ma duk abin da ta siya sai ta siya wa mom iri ɗaya. Kullum ranar duniya sai ta ƙirga ranar da mom za ta haihu. Yadda take ɗaukin haihuwar mom ko nata ba ta yi. Ayyanawa kawai take yi wai ita ce za ta samu ƙani. Tuna hakan tamkar za ta shiɗe. Hatta Hajiya Baba ba a bar ta a baya ba gurin siyayyar kayan bebi da sabulun salo da su kayan gargajiya ta yi wa uwa da ‘yarta. A ranar daren wata Juma'a Janna na zaune a falo tana kallo wayar mom ya shigo, da sauri ta ɗauka, cikin girmamawa suka yi waya har tana tsokanar ta. Sun daɗe suna waya sai mom ta kalli agogo ta ce, "Bari na zo na bar ki ki kwanta, kar na cika ki da surutu. Yau na ji ba na jin bacci ne." Dariya dai ta ce, "Kai mom, ni kuma ban gaji da jin muryarki ba." Ta ƙarashe magana tare da hamma wanda ya sa ta kalli agogo. Ganin ƙarfe 11:30 ya sa ta cika da mamaki ƙwarai don ba ta ɗauka sun ɗauki lokaci haka ba. "Sai da safe yarinya ta, kar na shiga haƙƙin sirikina, ki kular min da kanki." Dariya ta cikin jin kunya, "Kai mom, yana ɗakin shi fa, yau karatu yake yi tun safe saboda wani wa'azi da za su yi." Masha Allah, Ubangiji ya yi wa rayuwa albarka. Haƙiƙa Ajmal miji ne da kowace mace za ta yi fatan samu. Ki riƙe mijinki, za ki ƙaru da shi da iliminsa da kuma halayen shi na gari. Na ƙaru mom, don yanzu wani littafi yake koyar da ni. Da kyau, ki mishi biyayya, ya cancanta. Ya kamata ki masa magana ya dawo da matarsa. Kishi ya lulluɓe ta domin ji take kamar ya zauna da ita ita kaɗai, amma duk kishin da take ji ba zai sanya ta hana shi ba, musamman in yana da ra'ayin hakan. To mom, zan yi masa. Allah ya yi miki albarka, ki kula da kanki. Ta ce tare da kashe wayar. Janna dai shiru, bayan sun gama wayar sai ta ji kamar ta ƙara kiranta saboda muryar mom ɗin ya yi mata somehow. Bayan ta yi wanka ta ɗauki wayar da za ta je ɗakin Ajmal sai kiran mom ya shigo a lokacin ƙarfe 12 har ta gota. Janna Na manta ban ce miki wannan maganin da Hajiya Baba ta baki, kar ki yi wasa da shi fa. Mom, zan sha na gaya miki. Ta ce mata tana mamakin sake kiran. To sai da safe. Ta ce tare da kashe wayar. Cikin dare Janna ta yi mummunan mafarki kan Mom wanda ya sa ta miƙe da sauri tana ihu. Ajmal ne ya firgita, cikin tashin hankali ya riƙe ta. Lafiya Janna? Ya ce yana girgiza ta da ta firgice. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mom na gani cikin mawuyacin hali. Wani na binta da wuƙa zai kashe ɗan cikinta, don Allah kira ta. A cikinta ya lima mata fa wuƙa. Ba na son hauka, mafarki gaskiya ne da za ki tashi hankalinki? Wataƙila ba ki yi addu'a ba. Ya ce mata yana tofa mata addu'a ganin yadda ta firgice zufa na ta sharara. Ni dai don Allah ka kira mini ita. Ta ce tana ƙoƙarin ɗaukar wayarta. Wayarsa ya ɗauko ya duba lokaci, ƙarfe 2:30. Wayarta ya karɓa ganin tana ƙoƙarin kiranta. Ba zai yi ki kira ta ba, za ki tada hankalinta a tsawon daren nan. To, ta ce tare da shiga jikinsa ta rungume shi ta rufe idanunta da ƙarfi saboda da ta buɗe sai ta dinga ganin mafarkin. Ganin yadda ta yi matuƙar razana ya haɗa ta da jikin shi yana mata addu'a. Sai kuma ya miƙe suka shiga bayi suka ɗauro alwala. Bayan sun yi sallah suna zaune kan sallayar barci ya fara ɗaukar ta. Komawa bacci suka yi wanda ba su tashi ba har lokacin da kiran Abi ya shigo wayarsa. Kai hannu ya tare da ɗaukar wayar ya kanka a kunne da sauri. Ganin lambar Abi ne. Ajmal, kana kusa da Janna ne? Ka matsa za mu yi magana. Da sauri ya miƙe tare da bin umarninsa cikin tashin hankali. Domin a yadda ya ji muryarsa kuka yake yi. Lafiya Abi? Ya ce masa da sauri bayan ya buɗe ƙofar ya fita harabar gidan. Ina Janna? Tana ɗaki, na fito harabar gidan ne saboda ko da ka kira tana jin ka. Jiya sam ba ta yi bacci ba, mafarkin Mom ta rasa ɗan cikinta ta yi. Abi, don Allah ka gaya mana abin da ke faruwa. Allah sarki. Haƙiƙa yau mun yi rashin abu mai mahimmanci, ko na ce duniya ta yi rashi. An samu marasa imani sun shiga har gida sun caka wa Halimatu wuƙa a cikin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ajmal ya ce cikin tashin hankali yana sauraron Abi da ya fashe da kuka. Haƙiƙa duk wanda ya kashe Halimatu ko yake da hannu a mutuwarta, Allah ba zai bar shi ba. Duniya ta yi rashi Ajmal. Yau rana ce wacce take baƙar rana a gare mu. Kuka sosai yake yi tamkar yaro yana jin tamkar a ce ya bi ‘yar uwarsa. Ajmal sai ya kasa ganewa tsakanin mutuwa yake ko rayuwa. Musamman da ya hangi Janna tana maƙe a windo tana kallon shi ta windo. Su wa suka kashe ta? Me ta yi musu da za su kashe uwar marayu? Ban sani ba Ajmal. Kafin su shiga cikin gidan an yi ba da kashi da su, amma sai da suka yi nasarar kashe ta. Hawaye sosai suke zuba kuncinsa yana jin kamar Abi ya ƙaryata abin da ya gaya mishi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da.